Objection, my lord. Muna da ƙorafi game da roƙon da lauyan wanda ake ƙara ya gabatar. Wannan shine karo na huɗu yana roƙon kotu a bashi izinin ya je ya kawo shaidu, amma har yanzu shiru. Wannan wasa da hankalin kotu ne, sannan kuma ɓata lokaci ga wanda nake kariya, ya mai girma mai shari'a.
Me za ka ce game da wannan roƙo da ta yi?
Ya mai girma mai shari'a, mun janye roƙon da muke wa kotu, mun yarda kotu ta ci gaba da shari'a, ba mu da shaida.
Kasantuwar wannan ƙara ta neman haƙƙi ce, kuma mun nemi da su kawo shaidu kusan kashi huɗu, har yanzu ba wata shaida. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya cewa albayyinatu alal mudda'i wal yaminu ala man ankara. Mai ƙara shi zai kawo shaidu, idan har baya da su, wanda ake ƙara sai ya yi rantsuwa. Saboda haka a halin yanzu kai Malam Hamisu, ko za ka iya yin alwala ka yi rantsuwa da Alkur'ani cewa kan wa'annan kuɗi na albasa da ake bin ka babu su?
Allah ya taimaki kotu.
Na'am.
Wanda nake karewa ba zai iya rantsuwa ba.
Ya mai girma mai shari'a, kasantuwar wanda muke ƙara ya kasa rantsewa, muna roƙon wannan kotu mai girma da adalci ta gaggauta yanke hukunci a kan shi, sannan kuma kotu saka shi ya ba da haƙƙin da muke bin shi, saboda ya tabbatar da cewa wannan haƙƙin akwai shi a kan shi. Mun gode, ya mai shari'a.
Muna da ja kan wannan roƙo, ya mai girma mai shari'a. Rashin rantsuwa ta ɓangaren wanda ake ƙara bai isa ya tabbatar da wannan haƙƙi ba, har sai shi mai ƙarar ya rantse tukunna. Saboda wannan rantsuwa ta neman haƙƙi ce, abin juyarwa ce. Kamar yadda ya zo a littafin Risala, shafi na 119, wa iza na kadal mudda'i alaihi lam ya qadal ɗalibi hatta ya kalifa fi ma yadda fihi. Ma'ana, idan wanda ake ƙara ya kasa yin rantsuwa, ba za a tabbatar masa da haƙƙinsa ba har sai idan shi ma ya rantse. Ya mai girma mai shari'a, mu mun yadda ya rantse, idan har ya rantse za mu ba shi kuɗinsa.
To kaji barista, ko za ku rantse zuwa yanzu?
A'a, mu ma ba za mu rantse ba, ya mai girma mai shari'a.
To ga fatawar kotu.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Anti, barka dai.
Muhsin, na ce da Allah abbanku yana gida?
Eh to, gaskiya mu ma nan kam tun kusan tun safe muke ta neman wayar shi ba a samu ba.
To, koma ɗin?
Da yake mun yi magana ya ce min zai je wani ƙauye. To kuma kin ga bai da zai ta iya yiwu cewa ƙauyen da ya je ana iya samun matsalar network.
Ni ma na kirawo layinsa yana ringing su, amma dai daga bisani na ji shi a switch off.
Wannan ba matsala ba ne, insha Allah. Za mu ci gaba da addu'a kuma mu gani in Allah da zai dawo lafiya.
To shikenan Muhsin, na gode sosai, ka gaida mutan gida.
To na gode ƙwarai, na gode. Ni ke godiya.
Bar kukan zuciya, barista Atika.
Anti ce ta kira, tana ta kiran Abba ba ta samu ba. Shine ta ce bari ta kira ni.
Dan Allah dakata Hus. Dakata dan Allah. Tashi ka fita ka ban wuri. Na ce ma tashi ka fita ka bani wuri sai. Tashi ka wuce. Allah wadaran naka ya lalace. Ina ma amfani. Eh? Matsalar ɗa namiji kenan duniya, bai kishin mahaifiyar shi. Kai in kai wani ne, wai ka zanna wai ka maƙala waya, wai kana yi mata wani ladabi ta kira ka waya.
Sai ka ce ka samu allon muku na makaranta. Kana waya da ita ka ce shi yasa nake jin kin san abin da kike so, sai kin san kishin uwarki.